Sojoji sun mamaye manyan titunan Abuja gabanin zanga-zanga a Najeriya. Maduro ya lashe zaɓen Venezuela mai cike da taƙaddama. Ministan Ilimin Najeriya ya shawarci ɗaliban jami'a su tsame kansu daga zanga-zanga. Amurka da Burtaniya da Kanada sun gargaɗi al'ummarsu kan zanga-zanga a Najeriya. ANC ta kori tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma daga jam'iyyarta.
Muna tare da ku a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, X, TikTok, Instagram da WhatsApp da Google Plus, YouTube da babban shafinmu na yanar gizo wato www.faramediaservices.com.ng domin kallo haɗi da karanta dukkanin labaran da muke wallafa muku. Haka kuma za ku iya tafka muhawara ko yin tsokaci ga dukkanin shirye-shiryenmu. Haka kuma za ku iya tura mana da saƙonni a adireshinmu na yanar gizo wato fara'atv@gmail.com. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Su kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni Nura Muhammad. Direbobi a kan babbar hanyar Kebbi zuwa Abuja a ranar Litinin sun shiga tsaka mai wuya bayan da sojoji suka tare babbar hanyar domin gudanar da bincike kan motocin da suka nufi Abuja, babban birnin Najeriya. Sojoji sun dasa shingen bincike a barikin sojoji na Sani Abacha kafin shataletalen AYA. Jami'an tsaro dai ba su bayar da wata sanarwa ba kafin toshe titin, lamarin da ya jawo cunkoson ababen hawa har zuwa gadar Nyanya, sama da kilomita 12 daga wurin binciken motocin. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta ce ma'aikata da masu tirela da ke aiki a Abuja suna zaune a wajen tsakiyar birnin a wurare kamar Nyanya da Karu da Maraba da Masaka. Bayan shafe tsawon sa'o'i a wuri ɗaya, babu gaba babu baya, akasarinsu daga bisani sun yanke shawarar komawa gida. Wasu matasa a Najeriya na shirya zanga-zangar gama gari daga 1 ga watan Agusta saboda tsadar rayuwa da taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar. Hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaɓen ƙasar a wa'adin shugabanci na uku, duk da koken 'yan adawa da suka yi na cewa an yi aringizon ƙuri'u a zaɓen na ranar Lahadi. Wakiliyar BBC ta ce shugaban hukumar zaɓen ƙasar ya ce an ƙidaya kaso 80 na ƙuri'un, kuma Mr. Maduro ya samu ƙuri'u miliyan 5, inda abokin hamayyarsa Edmundo Gonzalez ya samu kusan miliyan 4. 'Yan adawa sun ce ana hana wakilansu shiga wurin ƙidayar ƙuri'un, kuma ba a ba su damar ganin takardun zaɓen ba. To sai dai gwamnatin Venezuela ta ce sahihin zaɓe aka gudanar. To idan muka sake dawowa Najeriya kuwa, ministan ilimin Najeriya Farfesa Tahir Mamman ya shawarci dukkanin ɗaliban jami'o'i su kasance cikin jami'ar su a lokacin zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar. Ministan ya bayar da shawarar ne cikin wata sanarwar da hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta fitar a yau Litinin da ke ɗauke da sa hannun muƙaddashin babban sakataren hukumar. Ministan ya ce ya bayar da shawarar ne saboda baya son ɗaliban su saka rayuwarsu cikin haɗari. Gwamnatin Najeriya na sane da 'yancin 'yan ƙasa kan gudanar da zanga-zanga ta lumana, amma ta fi damuwa da tsaro da kuma kwanciyar hankalin ma'aikata da na ɗalibai da jami'o'i idan ana zanga-zanga, in ji sanarwar. Saboda haka ne ministan ilimi ya umarci shugabannin jami'o'i da su tabbatar da tsaro da kuma tsaron al'ummar jami'o'i, ballantana na ɗalibai da na ma'aikata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke shirin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da tsananin yunwa a faɗin ƙasar daga 1 zuwa 10 ga watan Agusta.
Duk dai a batun na zanga-zanga, Amurka da Burtaniya da Kanada sun buƙaci al'ummarsu da ke zaune a Najeriya su zama masu taka-tsantsan, inda suka yi gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali a zanga-zangar gama garin da ake shirin yi. Gargaɗin ya zo ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke shirin zanga-zanga domin nuna tura ta kai bango kan matsalolin yunwa da kuma matsin rayuwa da aka tsara somawa a ranar 1 ga watan Agusta. A wasu shawarwari da ƙasashen suka baiwa al'ummarsu da ke zaune a Najeriya, sun buƙace su da su guji wuraren da za a iya samun arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar. A nashi shawarar, ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja ya buƙaci Amurkawa da su nisanta kansu daga gangamin, inda suka shawarce su da su kaucewa shiga dandazon jama'a, su kuma kaucewa zanga-zanga, sannan su kuma riƙa sauraron labarai. Kazalika, ofishin jakadancin Birtaniya da ke Najeriya ya gargaɗi cewa za a iya ganin zanga-zanga tsakanin yau 29 ga watan Yuni zuwa 10 ga watan Agusta a manyan birane kamar Abuja da Legas. Ofishin ya buƙaci al'ummar Birtaniya da su yi kafa-kafa sannan su guji wuraren taron jama'a, inda suka yi misali da yadda zanga-zangar da aka yi a baya ta rikide zuwa tashin hankali. Ita ma gwamnatin Canada ta shawarci al'ummarta da su bi umarnin hukumomi, su kuma ci gaba da bibiyar kafafen yaɗa labarai domin samun abin da ke wato domin sanin abubuwan da ke wakana. Wannan dai na nuna yadda ake nuna fargaba kan al'amura a Najeriya game da zanga-zangar da ake shirin yi da kuma tasirinta kan tsaron Najeriya. Idan muka sake komawa ƙasashen ƙetare kuwa, jam'iyyar ANC mai mulki Afirka ta Kudu ta sanar da korar tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma daga jam'iyyar watanni 7 bayan ya sanar da sauya sheka. Kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar ANC ne ya sanar da ɗaukar matakin. Wakiliyar BBC ta ce Mr. Zuma yana da mako 3 ya ƙalubalanci matakin. Jam'iyyar MK ta Mr. Zuma ta samu kaso 14 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a babban zaɓen ƙasar Afirka ta Kudu da aka gudanar a watan Mayu. Wannan ne ya taimaka wajen hana ANC samun rinjaye a majalisar dokokin ƙasar a karon farko tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata tsawon shekaru 30. To duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a cikin labarun na wannan lokaci. A madadin dukkanin ma'aikatan Fara'a TV ne, Nura Muhammad ke cewa sai an jima.